Wa ma yanzul minas sama'i, da abin da yake saukowa daga sama, wa ma ya'ruju fiha, da abin da yake hawa cikin sama. Kaga in ka dubi daidai wannan gaba, ya dace da wannan aya da muka karanta. To a wancan aya sai Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Gashi kaga yana magana ne akan ilimin Allah. Duk inda kake, ilimin Allah yana tare da kai. Wallahu bima ta'maluna basir. Baya ga cewar Allah ya sani, sannan kuma Allah mai ganin me kuke yi ne. Duk abin da ɗan adam yake aikatawa, wallahi Allah ya sani. Don haka yasa wannan ayar tana mana ishara da ilimin Allah. Yana magana akan godiya sai kawo ayan nan, wanda shi yake nuna maka Allah ya san wa ya cancanta ya masa rahama saboda godiyar da yake masa. Don haka idan kana gode ma Allah, Allah ya sani. Idan baka yin godiyar, Allah ya sani. To sai abu na uku, saboda ilimin da Allah ya tsara shi a wannan aya, dalilin haka ya sa tawassuli da waɗannan kalmomi yake da albarka. Wannan yana daga cikin abin da annabi yake la'akari da shi, kuma ba wai annabi kaɗai ba, waliyan Allah suna la'akari da kalmomin da Allah ya kawo su a farkon sura, kalmomin da Allah ya yabi kansa da su a cikin Alƙur'ani. Kaga wannan sura a farkonta Allah yake magana game da yabon kansa, yana cewa Allah yana sanin abin da yake shiga ƙasa da abin da ya fito. Allah yana sanin abin da ke hawa sama da wanda ke saukowa a farkon sura. Ashe kaga wannan wata siffa ce ta girmamawa ga Allah. Saboda haka sai zama wani bigire ne wanda ya dace mutum ya riƙa tawassuli da shi idan yana da buƙata wajen Allah. Babu shakka, idan akwai misalai da yawa, misali biyu kawai za mu bayar. Da farko akwai misalin Abu Tayyahi, hadisinsa, sunan shi Yazidu bin Humaidin al-Basri. Ya samu sahabin Annabi Muhammad. Akwai wani sahabi da ake kiransa Abdurrahman bin Khambashin at-Tamimi. Shi wannan tabi'i Abu Tayyahi ya samu wannan sahabi, kuma sahabin a lokacin ma ya tsufa. Kaga kenan a bayan rasuwar Annabi Muhammad. Ya ce masa, a darakta Rasulallah, kamar kai ne a yau ka haɗu da wani wanda yake aka ce ai sahabi ne, ai kaga za ka ringa sha'awar tambayansa ma. Saboda haka tabi'i idan ya haɗu da sahabin Annabi, ba abin da yake so illa ya tabbatar da wannan sahabi ya ga Annabi, sannan me ya ji Annabi ya faɗa, saboda tsananin son manzon Allah. Saboda haka Abu Tayyahi ya ce masa, a darakta Rasulallah, ka haɗu da manzon Allah? Sai ya ce na'am, ƙwarai kuwa na haɗu da manzon Allah. Sai ya ce marto, mun ji labari aljanu ma sun ƙulla makirci ga manzon Allah. Kaga Annabi ya yi maƙiya daban-daban, akwai maƙiya mutane kuma akwai maƙiya aljanu. Su ma aljanun sun taɓa wani shiri za su hallaka Annabi Muhammad. Aljanu shi ne ce, to ni tambayan da nake so in maka game da wannan dare. Wannan dare ya ce lailata kadatu shayatin, wannan dare da aljanu suka kulla makirci su hallaka manzon Allah. Wannan labarin daren nake so in ji. Kala sai ya ce masa, inna shayatin tahaddar tilka laila, babu shakka ina sane da abin da ya faru da manzon Allah a wannan dare. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka an taɓa samun wani dare wanda aljanu suka shirya makirci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah ya taho wucewa, to za su turo duwatsu a kansa. Tahaddarat tilka laila ala rasulillah min al-awdiyati wash-shi'abi. Waɗannan aljanu, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi yin wa'azi ga wasu aljanu. To wannan wa'azi da Annabi ya tafi, miyagun aljanu kuma suka ce to za su fake shi, za su hallaka shi. Saboda haka Annabi ya taho wucewa a matsatsin dutse, ya zama waɗannan aljanu sun taho, kowa da irin shirin da ya yi ya ga cewar ya hallaka manzon Allah.
Inna shayatin tahaddarat alaihi. Sai ya ce wa fihim shaytanun bi yadihi shu'latu nari. Daga cikin waɗannan aljanu akwai guda ɗaya wanda yake ɗauke da wuta, yana ɗauke da wuta a hannunsa. Yuridu an yuhrika biha wajha rasulillah. Shi iya abin da yake so kawai, idan an samu damar kayar da annabi, ya sa wutan a fuskarsa ya ƙona ta. Abin da yake so kenan. Lokacin da manzon Allah ya taho daidai wannan kwari, aljanu sun gama haɗuwa. Kafin annabi ya shiga kwarin, fahabita ilaihi Jibrilu alaihi salam, sai ga masoyinsa ya sauko, shine mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu yana saukowa, faƙala, sai ce, ya Muhammad, ƙul, abin da na faɗa ka faɗa. Sai ce, ma a ƙulu, to me zan faɗa? Ƙala, sai ce, ƙul, abin da za ka faɗa shine, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha. A wannan riwayar, Allah ka tsare ni daga sharrin abin da yake sauka daga sama da sharrin abin da yake hawa sama. Kaga ya tawassuli da wannan siffa ta Allah subhanahu wa ta'ala na sanin abin da ke saukowa da abin da ke hawa. To shi wannan sahabi da yake ba da labarin shine Abdurrahman bin Khambashin Tamimi, ya ce fatafiqat naruhum. Manzon Allah yana faɗa yanda mala'ika Jibril ya gaya masa, duk wani aljanin da ya zo da wuta sai wutan ta mace, sai wutan ta mace. Wa hazamahum Allah ta'ala, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tarwatsa su, domin Allah ya jefa tsoro a zukatansu. Wannan addu'ar sau ɗaya manzon Allah yana yanta, aljanu sun gudu gaba ɗaya, aljanu sun gudu. Wannan hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 74, da kuma Silsilatu Sahiha, hadisi na 2995. Wannan kenan. To akwai riwayar Abdullahi bin Mas'ud, domin Abdullahi bin Mas'ud da shi aka tafi ma wajen da annabi zai gana da aljanu. An samu tawagar aljanu da suka ziyarci manzon Allah. A lokacin da manzon Allah zai tafi, ya tambayi sahabbai, wa zai raka ni? Wa zai raka ni? Babu wanda ya faɗa, ya ce ni. Wa zai tafi tare da ni? Kowa ya shiru. Kuma ko a yau da wuya a samu wanda zai bi manzon Allah. Za a je taro da aljanu a ce zo mu je, a'a, sai dai ka dawo, da kai kana da kariya ta musamman. Abdullahi bin Masud ya ce da ni za a je. Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Masud akwai riwayarsa shi ma, ya ce kuntu ma'an nabiyyi, na kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko shi Abdullahi bin Mas'ud din da aka tafin, wallahi sai da manzon Allah ya ja mar layi ya ce to daga nan kar ka wuce, ba mai wuce nan gurin in dai magana ne da aljanu sai ni. To Abdullahi bin Mas'ud ya ce ina tare da manzon Allah lailata surifa ilaihi nafaru min aljinni, wannan dare da Allah ya karkato waɗannan tawagar aljanun. Fa'ata rajulun min aljinni, sai ga wani mutum, ya ce wani daga cikin aljanu, bi shu'latin min narin, ya taho da harshen wuta, ya taho da makamashi yana ɗauke da shi, min narin ila rasulillah, ya doshi manzon Allah, ya doshi manzon Allah. Wannan shi ya nuna cewar Abdullahi bin Mas'ud ya ga wutar tana zuwa, babu shakka ya gani da idanunsa. Faƙala Jibril, sai Jibril ya ce, ya Muhammad, ala u'allimuka kalimatin, ashe baka son in koya maka wasu kalmomi? Idza qultahunna, idan ka faɗi kalmomin nan, tufiqat shu'latuhu, za a batar da wannan wutan nashi. Wankabba liman kharihi, kana gama addu'an nan Allah zai kifa wannan aljanin a ƙasa, zai faɗi a kan fuskarsa. Saboda haka ya tabbata ba zai nasara ba.
Sai mala'ika Jibril ya ce, kul, ka ce, a'udhu bi kalimatillahi, a'udhu bi wajhillahi al-karim, a'udhu bi wajhillahi al-karim wa kalimatihi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir, min sharri ma yanzulu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi. Akwai riwaya da ya ce wa min sharri ma zara'a wa bara'a fil ardi wa ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahari wa min sharri tawariqil layli wan nahari illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Wannan riwaya ta Abdullah bin Mas'ud kenan, tana al-Mu'jam al-Kabir na Imam Tabarani, kuma daga cikin masana akwai al-Imam Fairuz Abadi, yana cewa hadisin ingantacce ne a littafinsa Sifrus Sa'ada, shafi na 309. Waɗannan riwayoyi guda biyu duk sun nuna cewar manzon Allah ya yi tawassuli da wannan ilimi na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda yake nuna maka idan aka ce Allah ya san abin da ke shiga ƙasa da wanda ke fita, Allah ya san abin da ke sauka daga sama da abin da ke hawa, da abin da ke hawa sama, to Allah ya gama sanin komai.